Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Dande ce. Babi na 26. Yana nan tsaye yana zirya a falon a haka har Alhassan ya yi knocking ƙofar falon bayan minti 10 da suka yi waya da shi. Shi ne ya ɗebo mota ya zo. Ƙarasawa ya buɗe masa ƙofar falon rai a matuƙar ɓace. Alhassan ya shigo sanye da kayan barci don shi har ya yi ma shirin kwanciya. Ab'ilal ya kira shi. Tsayawa Alhassan ya shiga karewa Ab'ilal kallo. Kallo ɗaya, biyu, uku ya yi masa ya ga canjin yanayi a tattare da shi, ba kamar yadda ya bar shi ɗazu ba. Da ya ɗebo masifa ne ya so ya sauke masa, amma ganin yanayinsa ya tabbatar masa da ba lafiya ba. Idanuwan shi ne suka sauka akan kayan shi da komai nashi da ya ajiye a ƙasan kafet ɗin falon. Ab'ilal ya ja dogon tsuki idon shi na kan Alhassan, wanda ke ta faman karewa falon kallo. Bayan ya gama kare masa kallo, "Sai yanzu ka ga damar zuwa, kuma ka tsaya kana kare mun kallo, a ganin ka dawo kallon falo tunda gidanku ba falo ai. Da Allah guy, in ba za ka ɗauke ni ba ne ka gaya min in samu wata a kan titi in roƙe su su taimaka min." A matuƙar harzuƙe Ab'ilal yake maganar, zuciyar shi kamar za ta fashe don saboda tsabar takaici bisa takaici. Shiru Alhassan ya yi ba tare da ya ce masa uffam ba, don ya san in yayi magana za su iya hawa sama ta bakwai su faɗo, saboda ya kula a hasale yake. Don haka ya kwantar da murya, "Mu je." Ba tare da Ab'ilal ya ɗauki komi ba face wayoyinsa da ke jikinsa ya fice a ɗakin. Alhassan ya nufa bedroom ɗin ko zai ga wani abu nashi important, bai gani ba. Don haka ya dawo falon ya kwashe kayan da ke yashe ƙasan falon. Ya fice a ɗakin ya kulle shi da key, ya bi linta ya sauko ƙasa. Ya ba wa masu hotel ɗin key ɗin da suka masa maganar sauran kuɗinsa da ke hannunsa, ya ce ba komi su bar shi. Suka yi ta masa godiya, bai bi ta kansu ba ya fice. Hannayen shi niƙi-niƙi da kaya. Ya iso bakin motar shi, nan ya samu Ab'ilal sai jero uban kwafa yake yi a jingine bayan shi da motar, sai kwafa kawai yake yi. Alhassan na ƙarasowa ya rufe shi da balbalin bala'i, idanuwan shi a rufe kamar makaho. "Wani irin wulaƙanci ne wannan, ka ajiye ni ina ta jiran ka? Look, in ba za ka ɗauke ni a motar ka ba ne kawai ka gaya min." Alhassan ya kalle shi kawai ba tare da ya ce komi ba. Ya buɗe motar Ab'ilal ya shiga mazaunin baya. Alhassan ya girgiza kai kawai ya zagaya ya buɗe ɗayan murfin ƙofar bayan. Ya ajiye kayan da ke hannun shi ya mayar da murfin ya rufe. Kana ya shiga driver seat ya tada motar suka bar hotel ɗin yana faɗin, "To motar ka fa da muka bari nan?" Ya jefo wa Ab'ilal tambayar. Ab'ilal da ke kwance a baya yana jin zuciyarsa na masa ƙunci, kai ka ce mutum ya kashe. Zuciyarsa duk ta cunkushe da ƙunci. Duk da ya ji me Alhassan ya ce amma ya banza da shi, kai ka ce da dutse ake magana. Sai sanyin AC motar kawai ke ratsa shi. Alhassan ya ci gaba da driving ɗinsa kawai don ya kula ba lafiya. Yanzu yanzu sai Allah, ya faɗi hakan a zuciyar shi. Har suka isa gidan Alhassan Ab'ilal bai ce komi ba, sai aikin kwafa kawai yake yi. Suna shiga gidan Alhassan ya yi parking a parking space ɗin gidan. Ab'ilal ya fito yana karewa gidan kallo. Alhassan ya fito hannun shi riƙe da car key sai wayar shi ƙirar Samsung shi ma. "Ina ne nan ka kawo ni?" Ab'ilal ya tambaya cikin gadara da isa da tsabar iskanci da ke cin sa a rai. Murya cike da mamaki Alhassan ya ce, "Gidana mana." Wani irin ɗan iskan kallo Ab'ilal ya bi shi da shi ya ce, "Wani irin iskanci ne wannan? Ni cewa ne ka kawo ni gidanka? Ka kai ni Kano, ni fa ba zan ƙara kwana a Kaduna ba. Kawai ka kai ni Kano." Alhassan ya zuba wa Ab'ilal ido har ya ɗauki maganar sai ya dire a hasale. Girgiza kai kawai Alhassan ya yi, duba agogon wayar shi ya ga 11:45. Cikin sanyin murya ya ce, "Malam, yanzu fa 12 muke nema, ta ya za mu ɗauki hanyar Kano? In ka yi la'akari da yanayin ƙasarmu yacce ta koma." Ab'ilal ya ƙara harzuƙa, a hasale ya katse Alhassan. "Ina ruwana da wata ƙasa malam, in ba za ka kai ni ba kawai ka ce kawai ba zan kai ka ba. Ba ni car key ɗinka." Ab'ilal ya ƙarasa maganar haɗi da miƙo wa Alhassan hannu. Shi a dole sai ya ba shi key ɗin motar shi da ke hannun shi. Haɗa rai Alhassan ya ganin haukar na Ab'ilal na gaske ne. Ya gaji da lallaɓa shi. "Ba zan ba ka ba. Kai mahaukacin ina ne da za ka ɗauki hanyar Kano yanzu da tsakiyar daren nan?" Alhassan ya yi maganar shi ma a hasale. Ab'ilal ya ƙara hasala ya ɗaga kafaɗa cikin izza da mulki da ƙasaita ya ce, "Ina ruwana da dare? In za ka ba ni key ka ba ni kawai, ni Kano zan tafi. Ba zan ƙara kwana a wannan garin naku ba na manya-manyan karuwai da 'yan dande." Ƙarshen maganar tashi ta ba wa Alhassan damar gano tabbas wani abu aka wa Ab'ilal ɗin da ya harzuƙa shi har haka. Maybe wata mace ce ta kawo masa kanta. Zuciyar Alhassan ta yi wannan tunanin. Nan dai ya shiga lallaɓa Ab'ilal wanda ya dage kan dole shi sai ya bar garin zuwa Kaduna a wannan tsohon daren mai furfura. Da ƙyar Ab'ilal ya bi Alhassan zuwa cikin gidan nasa, madaidaici mai madaidaicin kyau da tsaruwa. A bedroom suka yada zango, Ab'ilal ya haye kan gado zuciyarsa babu daɗi. Jinsa yake yi tamkar ba shi ba. Da ya lumshe idanuwansa surar Hilwa ce kawai ke masa yawo a idanuwansa. Don haka bai ma son lumshe idanuwan nasa. Zaunawa gefen gadon Alhassan ya zuciya fal damuwa.
Ya zuba wa Ab'ilal ido, wanda idon shi ke kallon saman ɗakin. Sai ajiyar zuciya kawai yake saukewa. "Friend, wai me ke faruwa ne da kai please?" Alhassan ya jefo wa Ab'ilal tambayar cikin sanyin muryarsa mai cike da damuwa. Ab'ilal ya yi banza da shi kamar bai ji shi ba, don ko yana jin shi kawai tsabar wulaƙanci ne, sannan ba ya son hayaniya kwata-kwata. Ɗan guntun tsuki Ab'ilal ya ja, Alhassan bai daddara da reaction ɗin Ab'ilal ɗin ba, ya ƙara tambayarsa me ke damunsa. A matuƙar hasale haɗi da harzuƙa Ab'ilal ya taso wa Alhassan. "Kar ka dame ni ka ji na gaya maka, ina ruwanka da abin da ke damuna, ni fa munafurci ne ba na so, in ka san za ka dame ni ne sai in tashi in bar maka gidanka, tunda ba gidana ba ne." Ya ƙarashe maganar a mugun hasale, still ƙwayar idonsa na kallon saman rufin ɗakin irin na zamani, kai ka ce ba da Alhassan yake maganar ba. Ba ƙaramin ɓata wa Alhassan rai maganar Ab'ilal ta ƙarshe ta yi ba, amma sai ya jure ya shanye ma ranshi kawai, ya tashi ya fice ma a ɗakin. Ya nufi ɗayan ɗakin da niyyar a can zai kwana, saboda ya san yau suka kwana a ɗaki ɗaya da Ab'ilal kwana za su yi suna fitina iri-iri. Nan ma ɗaki ne wanda ya amsa sunansa ɗaki, ya ji kayan furnitures mahaukata irin na bugawa a mujalla. Daman idanuwan shi cike suke da bacci, don haka ya yada zango a kan danƙarerriyar katifar da ta zagaye gadon. Ya lumshe idanuwan shi da niyyar ya yi barci amma barcin ya gagare shi saboda tunanin halin da Ab'ilal yake ciki, abokin shi ne tun na ƙuruciya, tabbas inda amana ba zai iya barci ba. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya sauko daga kan gadon, ya saka slippers ɗinsa ya nufo ɗakin da Ab'ilal yake kwance, yadda ya bar shi haka ya same shi, still idanuwan shi a rufe. Duba time yayi ya ga wurin ƙarfe 1, mamaki ya cika masa zuciya, inda normal normal ne da yanzu yana sallah ko kuma yana barci, zuwa 2 ya tashi, amma yau ga shi nan ya zama kamar ba shi ba, kai ka ce mutum-mutumi ne, duk ya bi ya sukurkurce a cikin lokaci ƙanƙani, ya zama kamar wani gunki. Alhassan bai daddara ba ya ƙaraso bakin gadon ya zuba wa Ab'ilal ido, har wata rama ya yi a wannan 'yan awannin, launin idanuwansa suka rikiɗe zuwa kalar ja, amma ba jawur ba. "Friend, don Allah ka gaya min me ke damunka, ka sa ni a damuwa wallahi." Alhassan ya yi maganar kai da ji ka san da gaske yana cikin damuwa fiye da wacce ma ya faɗi da bakin shi. Ab'ilal ya yi shiru kawai a wannan karon ma yana jin sa, kansa ya yi masa nauyi, azabar ciwo kawai yake yi masa, kamar zai faɗo ƙasa. Amma duk da hakan tunanin yarinyar da tsanarta sun gaza barin zuciyar shi. Gabaki ɗaya Alhassan ya shiga damuwa, ya ƙarasa ya zauna gefen gadon. Ƙwayar idon shi ta gaza ko ƙyaftawa daga kan fuskar Ab'ilal, wacce ta ɗan tasa ma sai yanzu Alhassan ɗin ya kula da hakan, wato fuskar shi ta ɗan kumbura. "Don Allah ka gaya min me ke damunka please." Alhassan ya yi maganar still cikin damuwa yake, kamar wanda uwarsa da ubansa suka amsa kira. Maganar da Alhassan ke masa a saman kai ba ƙaramin ƙara masa ciwo yake yi ba, don haka ya lumshe idanuwansa da ya gaza lumshe su tuntuni saboda bai so ya hasko surar Hilwa. Ai ko yana lumshe ƙwayar idon nasa ta faɗo yanar gizo-gizon idanuwansa. A gigice ya buɗe idanuwansa kamar wanda fatalwa ta masa gizo. Ya sauke nannauyar ajiyar zuciya, ita kanta ajiyar zuciya in zai sauke ta to da isa da izzarta take fitowa, kai ka ce shi ɗin sarki ne, don ya fi ƙarfin ɗan sarki. Alhassan ya kai hannu yana ƙoƙarin cirewa Ab'ilal hannun da ya rufe fuskar shi da shi. Ab'ilal ya ƙwace hannun a razane, don gani yake yi kamar Hilwa ce ta taɓa shi da hannunta mara tsarki. A razane ya juyo da ƙwayar idon shi ya kalli Alhassan, wanda ya firgita saboda yacce Ab'ilal ya razana da ya taɓa masa hannu. Buɗe baki Alhassan ya yi da niyyar ya yi magana, Ab'ilal ya dakatar da shi da yatsun hannunsa guda biyu na hannunsa na hagu. A yacce kawai ya ɗago wa Alhassan yatsun guda biyu ya san bai son ya ƙara magana ne, kuma in ya ƙara maganar ya san za su samu matsala. Don haka ya ja bakinsa ya yi shiru kawai. Ya miƙe ya faɗa bathroom ɗin ɗakin ya ɗauro alwala, ya fito ya isa ga abin sallah ya hau nafilfilin nema wa abokinsa sassaucin abin da ke damunsa. Zuwa yanzu Alhassan ya fara tunanin ƙila ko jinnun da ke kan Ab'ilal ne za su bayyana kansu. Daman ya jima yana tunanin anya ko ba aljana ba ce ta auri Ab'ilal, ashe kuwa hakan ne, aljanar ce, tun da ga shi nan yau za ta bayyana kanta. A cewar Alhassan da ke ta jero nafilfili sai zancen zuci kawai yake yi. Da ya kai raka'a biyu ya yi sallama ya yi addu'o'insa, kana ya miƙe ya nufi inda Ab'ilal ɗin yake. Ya ga yacce ya bar shi hakan yake har zuwa yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma ya ƙarasa side drawer ya ɗauki wata wayar shi ƙirar iPhone mai kyau, ita an yi ta ne don jin abubuwa, shi kuma Alhassan ya maida ta ta jin karatun Alƙur'ani mai girma. Ya kunna ta ya saka karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baƙara. Nan da nan ƙira'ar Ahmad Suleiman ta fara tashi cikin daddaɗan sautin muryarsa ta karaɗe kaf ɗakin.
Alhassan ya saita volume ɗin karatun daidai kana ya mayar da wayar ya ajiye ta a inda ya ɗauke ta, still tana karatun Alƙur'anin. Wani irin sanyi Ab'ilal ya fara ji yana sauka a duk sassan jikinsa sanadiyyar karatun Alƙur'anin. Sai da ya lumshe idanuwansa yana mai bin karatun a zuciyarsa. Alhassan ya juya ya koma kan daddumar ya ci gaba da nafilfilinsa, zuciyarsa cike da tsoro kada dai iskar da ke kan nasa ta tashi saboda karatun Alƙur'anin da ya sa. A tunanin shi in iskar da ke kan Ab'ilal ɗin ta tashi zai fige shi ne ya yi sama-sama da shi ya daka shi da ƙasa, don ya san aljanu ƙarfi gare su. Don haka Alhassan da ya kai raka'a biyu ya yi sallama, sai ya juyo ya kalli Ab'ilal, sai ya gan shi yadda ya bar shi, still ƙwayar idon shi a rufe take gam. Alhassan sai ya juya ya ci gaba da sallar shi. A haka har asubahi ta shigo, dukkaninsu ba su yi barci ba. A ɓangaren Ab'ilal sam bai jin daɗin jikinsa ne, ji yake yi kamar zazzaɓi ke neman rufe sa. Tunanin yarinyar ne ya haifar masa da hakan, ga shi ya gaza daina tunanin nata. To masu saurare, bari mu dakata a nan.